Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, a yau ma mun yi babbar bakuwa wadda za mu tattauna akan abin da ya shafi harkar girke-girke da kuma tanɗe-tanɗe har ma da lashe-lashe ko. Masha Allah, za mu so ki gabatarwa masu kallon mu cikakken sunanki da kuma sunan kamfanin da kike jagoranta a halin yanzu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Sunana Amina Muhammad Sani, wadda aka fi sani da Minas Kitchen, wato CEO ta kamfanin Minas Kitchen and Cakes.
Na'am.
Muna yin kamar services irin na biki, na suna ko dai taro haka. Sannan muna yin irin services kamar irin lunch pack haka da ake yi.
Na'am.
Irin wato muna yin services, muna aika abinci na irin ko office haka ko irin company, muna irin karɓan contract da su mu dinga musu abinci dai haka da sauransu.
Na'am.
Sannan muna yin irin su birthday cake. Idan aka zo gurin harkar snacks ma, shi ma duk muna yi. Mukan yin shi, muna da available ones, sannan kuma mukan yi wasu abubuwan based on order. Idan mutum yana so zai place an order, sai a yi mishi shi ma.
Mina, a wannan shirin a yau muna so ne za mu bi ki har studio ɗinki. Za ki shirya mana abubuwa kala-kala wanda masu kallon mu za su ga irin baiwar da Allah ya baki da kuma yadda Minas Kitchen suke services ɗinsu. Menene abubuwan da za ki shirya mana a yau?
Za mu taɓo abubuwa da yawa, za mu taɓa fanni-fanni.
Na'am.
Za mu taɓa fannin snacks, fannin girki, wato continental dishes, wato girkinmu na ƙetare kenan.
Na'am. Na'am.
Sannan za mu yi traditional dishes, za mu yi cakes da dai sauran abubuwa da sai kun gani.
Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show.
Wow. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga studio ɗin Minas Kitchen. Ni na ma rasa me zan ce gaskiya, because gaskiya kin yi ƙoƙari.
Na gode.
Wai ku kawai tashi kuke yi ku ji kun iya girki, ko kuma a'a, ke ma kin je wani gurin kin koya?
A'a, mun je wani gurin mun koya.
Na'am.
Kuma ka san da abu, idan aka ce abu kana son shi dama a cikin ranka, to za ka ga wani abu ma ba lallai sai ka je ka koya din ba, through irin media haka online ɗin nan, kana dan shiga classes haka, kana dan kallon abu, amma kuma dai dole wataran sai ka je ka koya gaskiya.
Gaskiya ne. Ni Mina, na ga wata kaza, ita ba gasasshiya ba, ita ba wannan ba. Ko za ki yi wa masu kallon mu cikakken bayani da ya ake iya haɗa wannan kazar, kuma me sunanta?
To, kamar yadda kuke gani, wannan kazanmu ne da muka yi marinating ɗinta, muka sa ta a air fryer. So nan gashi mun fito da ita, mun yi placing ɗinta. Roasted chicken ce wanda muka yi ta a air fryer muka gasa ta. So kazan dai ba wani abu ba ne mai wahala da ake buƙata. Kawai abin da ake buƙata shine kazar, sai yogurt da zaka nema, sai spices. Shi spices ya danganta da wani irin spices.
Har da yogurt ake sa a kazar?
Da yogurt.
Yogurt irin su Rufaida kenan ko kuma yaya?
Eh, ana amfani da Greek yogurt ne.
Na'am.
So a yogurt dai mara suga haka ake so ka yi amfani da shi.
Na'am.
Sai kuma spices. Shi spices ya danganta da wani irin spices kake so, saboda wani Allah ni spices da ne amfani da shi ba shi uwar gida take so ba.
Na'am.
So shi spices ya danganta da wanda kake so. Sai kuma ɗan albasan ka, kayan ƙanshin ka, wato sinadarin ɗanɗanon ka, sai kuma mai da ake buƙata a wannan kazar.
Na'am.
To da su ake haɗa kazan kamar yadda kuka kalla da muka wanke kazan, aka zuba, haɗa mata marinade ɗin nan, wato da yogurt ɗinka da wannan kayan ƙanshin naka da sinadarin ɗanɗano, da shi muka haɗa muka yi marinating ɗinta ta ɗanyi kamar minti 30 haka.
Na'am.
Tukunna sai muka zo muka gasa ta nan. Kuma wannan gashin ba lallai sai a air fryer zaka gasa ba, zaka iya using oven ka gasa, sannan zaka iya using frying pan ma idan baka da wannan sai air fryer ɗin ko kuma irin grill pan ɗin nan.
Masu kallon mu, za mu ɗan tafi hutun rabin lokaci, ku dakace mu.
Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent.
Barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. So bayan kaza, na ga kin yi making ɗin wani abu kamar da cabbage. I don't know menene sunan shi, shi ma da aka yi kika iya produce ɗin shi.
To gashi nan dai abin da muka samar yanzu kamar yadda kuke kallo. Ito wannan Salad ne muka yi shi, amma salad ɗin sai muka yi shi irin kamar traditional kenan. Wato kamar dai za a kira shi kwaɗon kabeji. Zan ɗan ɗaɗɗaye shi.
Na'am.
So kabejin ne kun ga ba wai ɗanye muka yi amfani da shi ba. Mun ɗan tafasa shi kaɗan. Ba barin shi za a iya nune sosai ba. Kawai ya ɗan rusuna ne haka. Haka, ba wai ya nuna ba. Sai muka zo muka yi amfani da wannan kabejin, muka yanka su manya. Muka zuba mishi ƙuli-ƙuli, muka sa sinadarin ɗanɗano, muka saka kayan ƙanshinmu da ɗan man gyaɗa da su kokumba ɗinmu da su tumatir da shi zaka haɗa. Kun ga haɗin dai ba shi da wahala. Sai lemon tsami da zaka saka saboda yana ɗan ƙara mishi taste. Kuma wannan yana da daɗi gaskiya, musamman ga manyan mutane. Sam gashi wannan shine kwaɗon cabbage ɗinmu da muka yi. Gashi nan shi ma mun ɗauko shi, za mu yi plating ɗin shi.
So na ga kuma kin yi making wata special white rice haka. So ita ma na kamar kin ɗan sassaka wasu abubuwa a ciki. Menene sirrinta ita ma? Kun san ina ɗan yi muku satar amsa ne saboda gara da wayo ta gaggaya muku spices ɗin da wasu abubuwa makamantan haka.
Eh, to ita shinkafa kaga ba wani abu ba ne mai wahala.
Na'am.
Normal shinkafa ce muka yi amfani ta mu ta gida. Muka yi amfani da ita. Idan kana da basmati zaka iya using, in ma ta Hausa ce zaka iya using, in ma Thailand ce, duk wadda dai kake so, wadda uwar gida take da shi available.
Na'am.
Za ta iya amfani da wannan shinkafar. Kawai ita ma mun yi tafasa ta ne kamar da yadda kuke gani, muka yi parboiling ɗinta, muka tace. Bayan mun tace sai muka ɗan maida ta, muka yi steaming ɗinta haka kamar irin minti 5 haka, wato duk ruwan jikinta ya tsane. So nan gashi na yi plating white rice ɗinmu tare da water leaf soup ɗinmu. So gashi nan na zuba ta a gefen shinkafar, na ɗan zuba ita ma miyan a gefe. To miyan da aka yi ta ne dai zaka iya cewa kusan special miya ce. Tunda gaskiya ba wai miya bace da aka saba irin a ce an ci da jar miya shinkafa, sai muka ɗan canja wa abun ma'ana. Sai muka yi miyan water leaf. Da farko kamar yadda kuka gani mun ɗan saka man gyaɗan mu, muka ɗan saka albasan mu ta ɗan soyu, muka saka naman mu, wato ƙashin mu da muka yi amfani da shi. Wanda shi kuma abin da ake buƙata a wannan miyan shine kana buƙatar water leaf ɗinka, sai stockfish ɗinka da crayfish ɗinka, shi ma sai sinadarin ɗanɗano, sai kayan miyanka kamar attarugu da albasa, sai tumatir. Za ka iya amfani da normal tumatir namu, za kuma ka iya amfani da toma pep, wato irin na gwangwami ko na sachet. So gashi nan ba za mu juya shi da yawa ba, sai mun ya ɗan fara shiga cikin abin tukunna za mu juya shi. Sai mu rage wutan mu yanzu saboda ba a so wuta yayi yawa kuma. Sannan shi ma sai man gyaɗa da muka yi amfani da ɗan manjan mu muka haɗa. So idan mutum baya son man gyaɗa ma zai iya amfani da manja kawai. Idan kuma za ka iya using wannan guda biyun kamar yadda mu muka haɗa namu muka yi mixing, muka sa manja muka sa man gyaɗa a ciki.
Na'am.
To sai shi ma dai agushi da muka yi amfani da shi.
Na'am.
To da su dai muka haɗa miyar kamar yadda masu kallo suke kallo. So za ka iya ci da shinkafa ko ka ci shi da alkubus ko ka ci da funkaso ko ma ka yi tuwonka ka ci.
Masha Allah. Masu kallon mu, za mu ɗan tafi hutun rabin lokaci, ku dakace mu.
Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Mina's Kitchen, bayan kin yi white rice da kuma miyar water leaves, akwai kuma wani abu kamar mince pasta kika ce ko menene sunan shi?
Da farko dai abin da ake buƙata shi ma a wannan, kamar yadda kuka gani, ana buƙatar macaroni ne, sai mince meat, wato niƙaƙƙen nama.
Na'am.
Sannan ana buƙatar kayan miya, tana so ta ji kayan miya sosai irin su tumatir, attarugu da albasa, wato ana niƙa shi sosai saboda yana kamar dai zaka yi stew kusan haka zaka haɗa shi.
Na'am.
Ya ji kayan miyan nan sosai. Sannan sai shi ma sinadarin ɗanɗano, sai kuma kayan ƙamshi da zaka yi amfani da su.
So Mina, bayan wannan akwai wani abu shi ma, wani kufta ne ko menene kuke kiransa?
Shi
Shi kuma menene shi, sannan da kuma me ake haɗa da shi?
Eh to shi mun haɗa shi da naan bread ne. Da muka yi naan bread ɗinmu sai muka haɗa wannan kufta ɗin a ciki. Kamar yadda na faɗi haɗin mince meat ɗin da muka yi na wancan da muka yi using pasta ɗinmu.
Na'am.
To shi ma haka aka yi shi the same wayannan abubuwan da aka zuba. Su fulawan nan, niƙaƙƙen nama, kayan ƙamshi, sinadarin ɗanɗano. Aka yi mixing ɗin shi ma ya kamar minti 30.
Na'am.
Sai aka ajiye shi a gefe. Sai muka ɗauko tsinken, wato skewer, zaka iya using irin ko toothpick ma, kuma baka da tsinken zaka iya using ɗin shi dai, kawai ana so da ya ɗan yi wannan ɗan dogaye dogayen ne dai haka.
Na'am.
Sai muka ɗauko shi kamar yadda masu kallo suka kalla, muka yi making wannan ɗan dogon a jikin tsinke da shi.
Na'am.
Sai muka zo shi ma muka ɗauko pan ɗinmu muka ɗan gasa shi, man ake sawa ɗan kaɗan, sai ka ɗauko shi sai ka sassaka. In ka saka shi sai ka rage mai wuta, shi ma zai ɗan dinga yi a hankula iya kana ɗan juyawa kana ɗan juyawa duka ya zama da ya ɗan Wani abin yayi. So da muka yi sai muka bar shi a gefe, sai kuma muka zo muka haɗa yi wannan naan bread ɗin da muka haɗa shi da shi. Shi kuma naan bread ɗin da muka sa shi, muka samu flour mu ne, muka samu yeast ɗin mu, sai muka saka butter, sai muka using yogurt. Sai ka zuba ɗan ruwanka.
Ki ce dai yogurt yana taka rawar gani sosai a masha Allah.
So sai muka yi using, muka kwaɓa wannan abun. Bayan mun kwaɓa shi, shi ma muka cire shi, muka ɗan yi making ɗin shi ball haka, sai muka yi rolling ɗin shi kamar yadda masu kallo suka kalla, wato ya ɗan bamu wannan 'yan cycle ɗin haka. Sai aka zo aka ɗauko pan aka gasa shi, wato in aka gasa shi nan side ɗin ya ɗan yi, ka sa shi kamar minti 2, sai ka juya shi, sai ka shafa butter a jikin saman, sai ka ƙara juyawa. Amfanin wannan butter ɗin yana ƙara sa mishi laushi again, bayan kenan ka kwaɓa. Yana ƙara sa mishi laushi, sannan kuma idan aka cire shi za a sami irin airtight abu, ko leda ne ma aka iya using ɗin leda ka saka shi, yadda dai iska ba zai shiga cikin abin ya sa shi tauri ba. Shine wannan kuma amfanin saka wannan butter ɗin, shi ma yana haɗuwa ya ƙara mishi laushi.
Masha Allah. So da ƙarshe, saboda yanayi na lokaci, na so masu kallon mu za su so su je yadda kika yi cake da kuma pancake. Amma dai sai ki mana bayani a ɗan taƙaice, maybe duk wadda take so ta koya ko take so ta, tunda ai kuna da tsari na classes ba?
In muna da tsari na class.
So za mu zo nan yanzu, za ki ɗan yi mana bayani in brief akan yadda kika yi cake da kuma pancake.
Eh to gaskiya kaga idan aka ce cake abu ne long abu, kuma cake musamman ba wai cupcake ba, aka ce birthday cake ne. To kusan dai wannan zan iya cewa masu kallo gaskiya sai dai mu haɗu wani karan, ko kuma ga wanda yake so ya koya irin wannan zai iya rijista da mu ya koya. Idan kuka shigo class ɗinmu za ku ga abubuwa well details insha Allah. To gashi nan zan ɗan yi topping a sama. To gashi nan na gama. Shi ma za mu jera shi a table ɗinmu.
Masha Allah. Akwai hanyoyi da dama wanda masu harkar catering da kuma harkar cake suke bi, musamman wurin ba saka oda. Akwai kuna yawan posting nan abu ku ce mutane su sa oda. So idan mutane suka sa, wani lokacin kuma ana samun delay, ko kuma abin da kuka sa online daban, abin kuma da za a kawo musu daban. A naki ɓangaren, yaya wannan abin yake?
Eh to gaskiya idan ka ce abin da aka sa daban, abin da za a kai wa mutum daban. Kusan wannan zan iya cewa ka san akwai wanda za su taso sun fara business ɗin ne haka, maybe wanda koyan shi zai zo ya ɗauki hoton wani ya talla da shi, wanda kuma shi bai iya wannan abun ba. So idan aka yi order ka saka, dole za a samu bambanci. Wataƙila ya je ya ɗauko hoton wadda ta yi shekara da shekaru tana wannan abun, shi kuma ya zo ranar ma wataƙila zai fara abun. To ka gaskiya da bambanci. Mu kuma kamfanin mu gaskiya ba haka yake ba. Abin da muka yi shi za mu ɗauki hoton shi, shi za mu ɗora, kuma in kai order shi za ka karɓa.
To wata shawara za ki ba wa abokanan sana'ar ki masu irin business ɗinki, musamman waɗanda suke ɗaukan kamar a ce copyright ɗin kayan wasu, kamar su je page ɗin wata su ɗauko cake ko wani abu makamancin haka su saka a page ɗinsu, ko su tura client cewa nasu ne, kuma bayan mutum ya yi order sai ya zo ya ga ba haka ba?
Eh to gaskiya wannan ba daidai ba ne. Shawarar da zan ba wa wayannan wanda suke irin wayannan abubuwan shine gaskiya su yi haƙuri su daina. Domin ita wadda kuke ɗauko kayanta ba su san wani shekaru nawa ta yi ba ta sha wannan wahalar ba. To su ma idan suka haƙura suka bi abin a hankula, wadda Allah idan irin wani abin suke so su je su gurinta. Akwai wanda zaka zo wani mutunci ma in ka ce mishi wani koya min, zai iya koya maka. Wani kuma zaka iya zuwa iya da yadda yake abin shi, wataƙila koyarwa yake yi, ka je ka biya kuɗi ya koya maka ka koyi abin, saboda an ce shi neman kuɗi sai da kuɗi ake neman kuɗi. To mutum ya je ya ƙoƙari ya biya wannan kuɗin ya zo ya koya, domin shi ma ya ga ya yi wannan abin da ya kamata, tunda business ɗin kake so ka yi. Dan abu na farko, kamar idan aka ana irin wannan talla da kayan wasu, na farko kana kashe wancan kasuwarta, saboda wani Allah yau idan ka zo ka ɗora hoton abin, wani ya gani ya zo ya yi order, ka kai mishi abin da baka ba, wata ran ita za ta iya zuwa ta ɗora wannan hoton, wani ya kalla, idan yana gurin zai ce a'a kaka siya saboda last shi daga an ɗora da na order ba nan ba. To ka gani shi ya cuci kanshi na farko, ba za a ƙara dawo gurin shi ba, sannan ya cuci mai wannan business ɗin. To gaskiya dai ina ba 'yan uwa shawara cewa dan Allah su daina, su yi ƙoƙari su jajirce gurin su ma su ga sun koyi wannan abin kafin su tallata shi.
So Mina, kamar yanzu waɗanda suke so su koya, kamar waɗanda suke so su yi class, tunda kin ce kuna yin class, ya tsarin class ɗinku yake, ta ya kuma mutane za su iya kamar turo inquiries?
Eh to shi class ɗin kala-kala ne, yana nan different categories, kamar kashi-kashi ne. Akwai na girki, akwai fannin girke-girke, akwai fannin snacks, wato abubuwan fulawa, akwai fannin cake, sannan kuma akwai fannin lemuka. To ya danganta da wanne mutum yake so. Wani za ka ga wani yana registration gaba ɗaya, wani registration snacks, wani zai registration ɗin girki. To duk wanda dai mutum yake so muna ya Da registration fee ɗin shi. Sannan kuma mutum zai iya mana magana a WhatsApp lamba ɗinmu, ko kuma ya yi mana magana a platform ɗinmu, wato social media handle ɗinmu, @MinasKitchenandCakes.
To menene kamar lambar ko WhatsApp ko wani abu da za a iya samun ku, wanda mutum zai taho direct ko ya muku magana a WhatsApp ko ya kira ku a waya?
080 38 30 8891. To address ɗinmu yana nan a nan Alhamsat da ke nan Zoo Road, wato plaza da yake kallon Shoprite ta gurin shiga da mota. Yana nan idan ka zo second floor, F36 shine number. So za ma mutum zai iya tambaya an bai gane ba, ko security sun ya tambaya ya ce yana neman Minas Kitchen, za a iya kawo shi.
Masha Allah, masu kallon mu, kamar yadda kuke gani shiri ya ɗau harami, amma kafin mu rufe wannan shirin muna da tambayoyi kamar guda uku da za mu yi wa baƙonmu, wanda insha Allah daga haka za mu kawo ƙarshen wannan shirin. Mina, menene abin da ya fi damun masu harkar cake da catering wanda yake miki ciwo a cikin zuciyarki, har zuciyarki kina so a sami gyara?
Eh to, kusan dai abu guda ɗaya na farko dai zan iya cewa, wanda shi wannan gaskiya ma shafi kowa. Sabga tsadar rayuwa yanzu. Saboda idan da za ka kashe 5,000 a kek, yanzu kek ɗin da ka kashe mishi 5,000, yanzu sai ka kashe mishi 15,000 ko 12,000. To ka gani kusan dai wannan shine yake ciwo duk wani, na tabbata mai yin harkar baking ko wani abu, yana ɗaya daga cikin abin da yake ci mishi tuwo a ƙwarya.
Masha
Sannan kuma sai clients ɗin, idan da mutum ya saba siyan kek 10,000, yanzu kek ɗin da ake yin shi a 10,000, da bai fi kashe 5,000, 7,000 ya haɗa maka ba, yanzu kai ma sai ka kashe 10,000. To kaga dole price ya canja. To wasu kuma idan yanzu suka kira ka, maybe sun saba siyan kek ɗin 10,000, yanzu ka ce musu ba kek ɗin 10,000, sai ka ji ana yanzu fa kaza kaza irin ne wannan. Su ba sa considering ɗin to kai nawa ka je ka kashe ɗin kai wannan abu. To gaskiya dai kusan wannan dai shine zan iya cewa iya cewa duk wasu masu irin harkar sana'ar mu dai gaskiya yana ci musu tuwo a ƙwarya.
A irin business ɗin da kike na catering da kuma cakes, sai gwamnati ta baki jarin naira miliyan 100, me za ki siya da shi, kuma ya za ki rayuwa, ta ina za ki fara?
Tam, idan na samu wanda zai tallafa min da wannan miliyan 100n, abu na farko shi ne zan karasa cika burina. Ganin na fita na ji na kama dan ƙariran guri wanda zai zama na fuskar jama'a ce, sannan kuma zan janyo wasu matan a jikina da wannan a cikin kuɗin nan, domin in ga na tallafa musu ma na koya musu, domin al'ummar su ma su tashi su nemi na kan nasu, saboda wasu suna son su koyi abin amma ba su da halin da za su yi, ba su da kuɗin da za su yi ko wani abu. To ni zan yi amfani da wannan kuɗin ganin na yi promoting business ɗina, sannan kuma ganin na taimaka ma wasu a ciki. Sannan kuma kaga idan na taimaka wasu, wani Allah na ƙara rage wani abin, saboda wanda ka taimaka zaka iya ebo su ƙara zama ma'aikatan ka ko wani abu. To kaga ka yi abu mai kyau kenan da wannan kuɗin.
Amma miliyan 100 fa?
Eh, miliyan 100 tsaba.
Ta haka za ta tsaya?
Ai baka ji me na ga maka, idan ka kama guri yanzu babba, abubuwan da zaka zuba na cikin abun, ai da a nan gurin ake batun kuɗin. Amma dai abu na farko shine na san zan ƙarasa cika wannan burin nawa da na gaya maka. Zan taimaka wa kuma matasa ƴan uwana da na ga ba su da ƙarfin da za su je su fita su yi abin, kuma suna nema su yi. To kaga zan taimake su da wannan kuɗin. Za mu yi ƙoƙari mu koya musu sana'a, sannan kuma zan zo zan kama wannan gurin nima in ga na zuba abubuwan da ya kamata wanda bani da shi a yanzu, don in ƙara promoting business ɗina, in ƙara ƙwarin gwiwar dai ba irin masoya ko kwastoman ka abin da suke so, kai ma ka dinga kasan ita sana'a ba ko idan kana da abubuwa mai kyau.
Wato dai kina so ki buɗe irin ƙaton restaurant haka.
Sosai, insha Allah.
Da maybe a samu a irin babban titi wanda za a zama ana magana ki kawai a gari.
Insha Allah, wanda kuma ina roƙon Allah ya ƙara min rai gurin ganin wannan na cika wannan burin nawa. To kuma zan iya ce maka ma kafin wannan miliyan 100n ta zo. Kamar yadda na ga interview ku a baya, yadda kuke ƙoƙarin ganin kun taimaka wa mutane. To ni ma na yi alƙawarin a wannan karan zan ibi mutane 10, zan koya musu sana'a da za su dogara da kanta insha Allah.
Masha Allah, masha Allah.
Sannan kuma gaskiya nawa zai bambanta da na mutane, saboda gaskiya mu ba ma buƙatar komai. Kawai ina so a nemo wa mabukata ko marayu wa'anda kuma suke da son yin abin, suke da zil a zuciyarsu na abin. Mutum 10 zan koya musu abin nan kyauta insha Allah.
Kyauta, Mina?
Kyauta in Allah yadda.
Kai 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 kai, masu kallon shirin Arewa Talent, yau fa mun yi babban kamu. Kuma alhamdulillah, a madadin Entrepreneurs Channel muna miki godiya ƙwarai da gaske, kuma Allah Ubangiji ya dafa miki, Allah kuma ya cika burinki na samun miliyan 100 nan domin ki taimaka wa mu. Kin ga lokacin da kika samu mutum 100, Allah ne ya san adadin mutum nawa zaki koya wa, ko ba haka ba ne ba?
To, amin ya Rabbi. Haka ne.
So Mina, wace ce role model ɗinki?
A cikin masana'antar mu ta girki?
Na'am.
Ito kusan akwai Yaya Hafsi.
Wato Chef Hafsi, ana ita ce ambassador ta Maggi.
Na'am.
To gaskiya tana ɗaya daga cikin waɗanda suka taka gudunmawa a gurin ganin business ɗina yayi ƙarfi sosai gaskiya.
Na'am.
So kusan zan iya cewa ita ce dai babbar role model ita.
Na'am.
Wanda kuma tana ɗaya daga cikin wanda ta ƙara min gwiwa, ta ban shawara da sauransu, wanda gaskiya akwai abin da na ji daɗin shi. Idan za ta yi ba mutum shawara ko wani abu, gaskiya sai ka biya ta kuɗi. Saboda bata ma fiye zama a nan ba, tana da tana Yawwa sosai.
Tana ba da shi consultancy ake biya kenan.
So tana da dai office a nan Tarauni, do ba a nan tafiya zama ba. Amma akwai sanda da takanas ta Kano ta mun alƙawarin za ta zo saboda ni. Ta biyo flight ta zo garin nan, ta kira na je office ɗinta, ta zauna kusan awa 2 tana bani shawarwari ga yadda zan yi, ga yadda zan yi. Tun kafin ma I think in buɗe shago, har zana min ta yadda zan yi describing yadda shago na zai kasance, ga abubuwan da zan yi da sauransu.
Na'am.
Ta gama ta ɗauko ta da ni gida. Wannan abun gaskiya irin bani matuƙar daɗi, kuma tana ɗaya daga cikin waɗanda nake kamar madubin kallo na kenan da nake kalla gurin wannan kasuwancin.
So Mina, akwai irin kamar shaidar girmamawa ko award ko wasu abubuwa da kika samu?
Eh to, gaskiya na ɗan samu wasu, duk da yanzu muka fara tasowa, amma ina da award yanzu haka sun kai guda 5. Wanda from different mutane haka, masu girki ne, wani organizations ne da ake yi na taimakawa al'umma da sauransu.
Masha Allah. So Mina, ga azumi yana ƙoƙarin ƙarewa, saura 'yan kwanaki a yi sallah. Kina cikin mata wanda suke jiran samari su yi musu kayan sallah, ko kuma ke kina ganin kawai ki ɗinka da kanki ba kya buƙatar na kowa?
Wannan tambayar da kamata su ban dariya. Eh to, ai kusan ba za ka ce ka dogara da wani ba, amma kusan hakkin saurayi ne ya maka kayan sallah.
A?
Eh, a hakkin shi ne. Tunda har zai furta iya son ka. To ya kamata ka san soyayya, kyautata tana ɗaya daga cikin abin da yake ƙara soyayya.
Na'am.
To ana so a kyautata, to kayan yin kayan sallah iya ɗaya daga cikin abin da za a kyautata wa mata. To kusan wannan zan yi wa kaina, amma kuma shi ma hakkin shi ne, dole ma ya mun, tunda ya furta iya so na, to ya kamata ya min wannan abu.
A'a. So amma Mina, ba kya ganin ana cikin wani yanayi na rashi da waye da sauransu? Ai gara ki ba mata shawara su kula da kansu, su koma su dogara da kansu, saboda yanayi na sana'a. Maza yanzu babu kuɗi, kasuwanci ya tsaya, abubuwa sun taɓarɓare. Kin ga kan mutum ya je ya takura ba a kawo mata kayan sallah ba ko menene, su je su rabu ko wani abu makamancin haka.
A'a, ba a takura ba. Ita mace ai ina ba da shawarar mace dogara da kanta. Kuma yau ko mijinka ne fa, mace ita kuɗinta in ta nema nata ne, ganin damanta ne ta taimaka wa saurayi ko ta taimaka wa mijinta. In kana shi inda zaka taimaka, ta yi wa kanta, ta taimaki iyayenta shine, amma shi tun da har ya furta iya santa, to ya kamata a ce mata wannan kayan sallar. Saboda ai na gaya maka kyautatawa ce, kuma kyautata na daga cikin soyayya. Ƴan mata ku yadda ya kamata a kyautata muku. Ku me yasa kuke son kuma ku ce mutum za ku zo shan ruwa? Mutum kuka san sanda mutum yake maku ba shi da kuɗi, yana da kuɗi, haka ƴan matan da za su gwafe su yi muku wannan abu.
A to Mina, kuma ai abun mana a rarrafe ki bari mana, suna zuwa shan ruwa ai ba komai ba ne ba.
A eh, ai magana ce. To yadda mutum ya zo shi bai ji kunyar zuwa shan ruwa ba.
A to ba kun karɓar musu Ramadan basket ba?
To yadda shi bai ji kunyar shan ruwa ba, mu ma haka ba za mu ji kunyar jira ya mana kayan sallah ba. Kuma muna nan muna jira ya mana kayan sallah.
To yan uwana, kun ji abin da suka faɗa ko ba ruwa na ba na faɗa ba. Yanzu dai Mina, kin goyi bayan ai kayan sallah. Kin yi wa naki saurayin?
A'a, wannan kuma ai sirri na ne, amma dai shi ya kamata ya fara mun.
A'a, to ai yana da kyau mu ji a matsayin ki na mace mai sana'a wadda kike da guri da ofis da komai.
Eh, wannan ka gane.
Misali, shi ma yalla ba ai gara ka matso kusa don na san zai ji ni. Kin masa? To kar ka yadda wallahi ta haɗa ma hada turare da komai da komai, har da hula da takalmi.
Ka gane shi wannan. A'a, a'a, ka gane. Ka sani ko abin da ya fi wannan ma zan mishi? Amma dai mu a matsayin mu na 'yan mata, ai an san mata su ne masu rauni. Idan har mace ta tashi ta yi sana'a da har namiji zai sa ran ta mishi kayan sallah, to shi me yasa mu ba za mu ba da 100% wani hope mu akan maza cewa za su mana kayan sallah ba? To kaga wannan ba hujja ba ne. Ita mace in ta ga dama ta yi, amma shi namiji ya kamata tunda ka furta ka tsaya ka ce tana so. Saboda idan kana son mace fa yanzu idan ta je gurin wanda zai baka, ni yanzu idan ina da saurayi wani ya zo yana miƙo min kayan sallah nan da yawa, zan iya jin wannan kyautatawar, wataƙila soyayya ta ka ɗan ragu. To kun ga ya kamata a ce saurayi ya zauna ya mana kayan sallah.
To masu kallon mu, ni dai na yi nan. To muna godiya Mina, Allah ya saka da alkhairi. Ku ci gaba da bibiyar mu a YouTube channel ɗinmu mai suna Tubeless Media Concept. A nan ne muke saka duk wani shirye-shirye da muke yi. Haka zalika idan kun je YouTube ɗinmu, idan akwai wani ko wata wadda kuke so a gayyato muku a wannan shiri mai albarka, za ku iya tagging ɗin sunansu ko sunanta da irin business ɗin da take yi. Insha Allah ko a wani gari take a arewacin Najeriya, za mu yi inviting ɗinta, za ku ganta a kan wannan tebur ɗin. Da wannan nake ce muku Allah ya sada mu a wani satin.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa Talent.
Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show.